Yake da abun hawa garanti zai iya bayan sallar la'asar immediately ya je shi. Bayan garin Kembu kuma, ranar Lahadi Malam zai kai ziyara zuwa garin ajiya na Fakala. Fakala can Billiri Local Government kenan. Shi ma kuma da yake bai da nisa sosai, mutane za su iya zuwa bayan sallar la'asar idan suna da abun hawa, ko kuma su je su yi sallar la'asar ɗin a can, insha Allah. Bayan haka akwai Malam Muktari Sautu Suna mai kasusuwa da abunan ɗin nan, yana sanar da jama'a cewa duk karatuttukan da malam yake yi ɗin nan, da na dare da na yamma, da lakcoci da karatun mata da ma karatuttukan da yake yi a Kano, duka za a iya samu a wurinsa. Idan da mai buƙata sai ya je shi cikin kasuwa nan wurin Malam Muktari Sautu Suna, zai tura mishi duka abubuwan da yake da buƙata. Allah ya sa mu dace. Kamar yadda jiya malam ya bayani akan kai ziyara zuwa gidan kurkuku, insha Allah ta'ala ana nan ana karɓan taimako na dukkan abun da mutane suka ga ya kamata su taimaka da shi domin su abun nan. Akan haka ne ma DSP Usman Ahmed ya ce yana daga Abuja yana bibiyan wannan karatu ta WhatsApp da sauransu, kuma ya ga ta Facebook, sorry, kuma ya ga ya ji sanarwar da aka yi. Don haka ya aiko da Maggi katon ɗaya, da spaghetti katon ɗaya, da suga kwano 10, da sabulu Gift sinki uku, da Omo Good Mama roll guda uku. Sannan ya ba da ₦5,000 wa masu magani, cewa idan an faɗi kalan magungunan da ya kamata a taimaka wa mutanen can, sai a je a karɓi magani na 5,000.
Allah saka mai da alheri.
Allahumma amin. To, wayannan dai a taƙaice su ne 'yan sanarwoyin da za mu fara da su, sai tambaya.
Akwai ɗan uwa, aboki kuma amini, a Sheikh Malam Ahmad Babikir, lecturer a Jami'ar Kashere, ya kawo mana ziyara wannan majalisi kamar yadda ya saba duk shekara yana kawo mana ziyara. So muna marabtansa, muna masa lale maraba, muna masa addu'a Allah ya saka mai da alkhairi. Dan uwa Malam Ahmad Babikir masoyi ne kuma wanda yake mai ba da shawarwari sosai wajen inganta wannan karatu a kusa ko a nesa. Na sani cewa kafin na kira shi a waya sau ɗaya biyu, sai ya kira ni ninki ba ninki. Kuma Malam Ahmad Babikir bil munasaba, a shekaru tun muna yara ƙanana a garin da muke tare da shi dama. Tare da shi muka yi rayuwa ta jami'a ta ƙolanta lokacin da yake digiri a Kano. Tare muka yi kwanan shago da shi, muka yi wawa ɗumame da shi. Wani lokacin in na riga shi in cinye, in ya riga ni ya cinye, ko ya bugo min waya ce da Allah ka rage mun abinci ba kai ka ga yau kaza kaza da sauransu. Gashi yanzu ya zama babban malami, limami, lecturer a jami'a, ya bar mu muna ta fafatawa. So muna masa lale maraba da zuwa, aboki ne kuma amini ne ƙwarai da gaske. Allah ya masa albarka. Kamar yadda mahaifin shi kuma amini ne kuma abokin mahaifina ne, kuma cikin taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala, in za ku iya tunawa, duk shekara yana zuwa tare da kawuna Malam Baffa Kawu. A Malam Baffa Kawu kowa ya san shi, tare suke zuwa. Allah ya fi masa, Allah ya ji kansa. Yau yana kabari yana kwance, abokin tafiyar Kamal Ahmad baya nan, amma ya ci gaba da riƙe zumunci da amana, yana zuwa duk shekara ɗin sai ya zo. So muna fatan Allah Ubangiji ya yafe shi Malam Baffa Kawu, ya yi albarka wa iyalinsa da 'ya'yansa. Kai ma kuma Malam Ahmad, Allah ya baka lada, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara maka ci gaba. Allah ya ji kan mahaifinka wanda shine jagora a wannan gari na kawo sunna da yaɗa sunna. Duk wanda ya waye gari ya fahimci sunna a garin nan, to dole akwai kaso da ladan Alhaji Babikir a kansa ko a kan iyayensa ko a kan gidansu a garin nan. So lallai gidanku gidan tarihi ne kuma ba za a manta da shi ba. Muna fatan A ci gaba da maintaining da kiyayewa wannan falala ta ilimi da karantarwa. Wata ran na ga ya sa a Facebook hoton mahaifinsa yana sallar Idi da ihraminsa da alkyabbarsa da wannan ɗin shi. Na ce Allahu Akbar. Lokacin watakila shi ma Ahmad ɗin na jin bai wuce ko ɗan firamare ko ɗan yaro ƙarami ba. Daɗin mutanen kirki in sun yi aikin alkhairi ba a manta da su. Yanzu saboda ilimi. Amma masu kuɗi a lokacin Alhaji Babikir guda nawa aka yi a Kumo, amma an daina jin su. Kaga bambancin kenan. Ilimi ba a manta da shi, karatu ba a manta da kenan. Maza ma dai sun kawo ƙaran mata kenan. Allah sa ba tambaya ce ta ramawa ba. Gaskiya ne, na yi bayani a cikin karatun da muke wa mata, na musu faɗa, na gaya musu da yawa daga cikin waɗanda matan da Allah ya jarrabe su mazajensu suka zama masu neman mata, to za ka ga akwai watakila taimakon matan su kansu a gidan. Ko dai matar ta zama bata da kimtsi, ko ta zama ƙazama ce, dan ƙazanta yakan sa mutum ya tsani mace, ya ji baya son ta wallahi. Ba ta da kimtsi, ba ta da tsari, musamman matar Bahaushe ba Fulatani. In ta riga ta kafu a gida ta tara maka 'ya'ya, yanda ka san akuya da ta tara maka 'ya'ya ta yi ta maka kashi da fitsari a ko'ina, ita ma haka za ta yi ta ba abin da ya dame ta, saboda ba yanda za ka yi da ita. To akwai wannan kes ɗin na ƙazanta, na rashin kulawa, da kuma abin da ya shafi rashin kyautata jiki, da kuma yi wa namiji abin da yake so. Shi ma ɗan adam ne, matan da yake bi a waje ɗin ganin su yake sha'awar su. Me yasa tasu ta gida ba za ta yi masa ba? Saboda wataƙila ba su samu tarbiyya ba, ko wataƙila ba ta da masu ba su shawara, ko kuma wataƙila tana ganin kawai bayan da za a yi da ita dole a haƙura da ita, ko kuma tana amfani da ƙarfin 'ya'yanta a gida, tunda ta riga ta kafu bayan da za ka yi da ita, ka taɓa ta 'ya'yanta su yaƙe ka. Abin da ke faruwa kenan yanzu. To da yawa ana samun wannan matsaloli. Wata ta yi tambaya tana cewar ta kama mijinta yana neman matan maƙocinsa, an kama shi ma an zo ana ta za a jejjefe shi ne, aka ce albarkacin makotaka a ƙyale shi, amma an kama shi yana neman matan makoci, an kama shi yana neman matan abokin shi. Ta ce wallahi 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 malam, na kama shi yana neman kanwarsa cikinsu ɗaya. Ta ce ta gan su tare a gidansa kuma. To kaga wannan bala'in yayi yawa, ya zama musiba. To ƴan uwa mata, ku ji tsoron Allah kuma ku sauke nauyin da ya kamata ku sauke. Yanzu wasu matan sai zazzafan kishi, amma ba sa yin abin da ya kamata a gidajensu. Kishi na bala'i, amma ba ta gyara jikinta, ba ta kulawa da kanta, ba ta yin abin da ya kamata a yi. Da an ji kana waya, an ji muryar mace, sai a zo kusa da kai a zauna saboda a ji waye. Ko kuma kana bacci a ɗauki wayanka a yi ta scrolling ana duba duk inda aka ga Aisha ko aka ga Binta ko aka ga Lare ko aka ga Karime ko aka ga wace ce, ka shiga uku. Duk sai sun kwafe lambobin. Sai ka tafi kasuwa ko ka tafi ofis su ɗauka, ta bi ɗaya bayan ɗaya sai ta kira su gaba ɗaya, ko ta aika lambobin gaba ki ɗaya wayarta. Duk suna yi sa ido, amma ita kuma wajibinta da ya kamata ta yi kuma ba ta yi. So duka irin wannan abubuwan suna faruwa. Gaskiya akwai sakaci na mata da kuma waɗanda suke ƙaurace mazajensu. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, karatun da muka yi yau kenan akan kalla, wanda ya wannan tambayin da ya nemi ƙasar ɗin da muka yi na mata yau. Saboda annabi ya faɗa cewa duk matar da mijinta ya neme ta a shimfiɗarta ko a shimfiɗarsa, a wata riwaya, fa ta'aba alaihi, ta ƙi ta yadda da shi, fa bata ghadban alaiha, ya kwana yana fushi da ita, la'anatul mala'ika, mala'ikun Allah sun tsine mata albarka. Kaga babban kes ne kuma. Amma da yawa daga cikin su akwai wanda ya ce min, wallahi malam, duk da na kuskura dare yayi min ta riga ni bacci, zance na ya ƙare. Wallahi haka ya faɗa. Ya ce zan zo ne ta dukan ƙofa, ce wallahi ba ta buɗe ba. Ta ce ko da wasu kan ne da rinka tashin ta yi bacci. Ya ce tsautsayi yanayin sana'a ta, aiki na yakan sa in daɗe ban dawo ba. Ta ce sai bacci ya kama, sai ta yi baccinta. Ta ce ni ba zan tsaya ina jiran namiji ba. Haka ta gaya mai. Ya ce haka zai zo ya zauna. Billahi azim, mutumin nan cewa ke malam, na sha zuwa in sa ta a gaban fashe mata da kuka. Ka wannan mutumin yadda ka san a ɗauki itace a zabga masa malam, kuka yake fashe mata ne. Ya kuka, ya sha kuka, ya gama, ta ce to kar ka sake maimaitawa. Akwai wanda kuɗi suke sawa, kuɗi, sai a yi mai lissafin kuɗi ya bayar, ta ce bai isa ba, sai ka ƙara kaza. Duka da cikin mata akwai masu irin wannan. So gaskiya kaga waɗannan idan sun je sun nemi wasu, to ba za a ce ba su yi laifi ba, amma dai matan sun taimaka. Wannan mutumin fatawar da na yi masa daman, na ce kaga in kaga ta takura maka, ƙara aure kawai.
Kakka wani ɓata lokaci ka ɗauki kaskanci, kakka ɗauki kaskanci. Yau tunda sana'a ka ta kai dole ka kai dare, za ta jira ka ta jira, ba za ta jira ba shikenan, ka nemo ta. Ka je ka nemo mai ladabi da biyayya ka aura. In ta bakanta ma sai ka koma can. Ba haramun ba ne. Da ku zo kuna ta faɗa kuna yaƙar juna, duk lokacin da ta ga ka ɗage mata ƙafa wata ɗaya wata biyu, da kanta za ta dawo tana neman sulhu. Amma tunda ta fahimci ita kaɗai ce, duk lokacin da kake hawa mota ita kaɗai, to za ka ga wulaƙanci. Don wata nan za ka zo ka yi kita kita tashi wallahi. Dole ka nemo ɗan acaɓa ya goya kai kai ka. Amma idan guda biyu ne fa, in ta lalace sai ka rabu da ita, sai ka ɗauki wata, ka je ka mata makulli sai ka hau, gobe ka kai ta gyara, ba shi kenan ba. In sun gyaru sun yi ɗa'a duka motocin, kowace in za ka tafi ka hau ta, yau ka canja wannan, yau ka canja wannan, ko ba haka ba ne ba? Shikenan. Ka gane bayanin ko ba gane ba? Ka ga mutumin dariya yake, wato an masa abin da yake so kenan. Allah ganar da mu. Na'am.
Mai tambaya ta gaba ta ce, malam, yana iya halatta ta yi tazara domin ita ta haifi ɗa na biyu amma ɗanta na farko yana shan nono? Sannan kuma in ya halatta malam, kamar alluran wata nawa ya kamata ta yi tsakani?
To wannan kam ai sai ki je wurin likita kuma. Ni dai zan ba da fatawar halaccin ai tazara, mana spacing, family planning wanda za a spacing, a ɗan ba da ratar haihuwa ya halatta. Idan mace tana haihuwa ta kunika, ta haifi wannan bata gama kula da shi ba, ta daɗa ɗaukan ciki, to ya halatta ta nemi izinin mijinta su yi yarjejeniya, ko dai a yi mata allura, ko dai akwai ƙwayoyi da ake sha, ko na bature ko na gargajiya. Amma kada mace ta je ta kama yin planning bata nemi shawarar likita ba, saboda kowace mace akwai irin abin da i dace da ita. Wata loop ake sa mata, wata irin abin nan na kafaɗa ake sa mata, wata kuma allura ake mata. Akwai ta wata 2, akwai ta wata 3 ita allurar. Wata kuma a wannan ƙwaya take sha, wanda kullum sai ta sha ƙwaya kullum. Ita kuma abin da ya dace da ita. Saboda rashin tuntuɓar likitan yakan sa su yi ta ɓarin jini, mace ce ta zubar da jini, saboda yana al'ada, wato wannan planning din yana rikita al'adar mace, sai ta kasa gane yaushe ne za ta yi sallah, yaushe ba za ta yi sallah ba. So a fahimta ta musulunci, kuma a yanda ni na fahimta, duk macen da take da larurar kunika, tana haifan 'ya'ya akai akai, ba gama gyara wannan ba, ba gama kulawa da shi ba, kuma an ɗauki wani sabon cikin, a zo a yi ta fama, a zo a yi ta wahala, to ta nemi izinin mijinta, to sai ta rinka taƙaita haihuwar, ta rinka bari bayan shekara 3 ko shekara 2. In ta yaye wannan, duk yaro ya kai shekara 2 an yaye shi, an sallame shi, to shi kuma sai ta shirya ta ɗauki wani sabon cikin. Wannan ba laifi ba ne a shari'a, amma ni ba zan iya ce miki ki wata 2 ko ki wata 3 ba, dan ba harka ta bace ba. Ki je ki samu likita. Kuma idan kin yi likita bai karɓe ki ba, to ki je ki nemi na gargajiya. Duk da shi na gargajiyan ana iya failing, dan yawanci tunda ba da na'ura ake gwada shi ba, kawai dai saɓi zarce ne, gwadawa ne. Amma akwai na gargajiya da ake sha shekara 5 ake bara a yau ba. In Allah ya datar da ke shi kenan. Akwai na shekara 3, akwai na kaza da sauransu. So ya halatta duk matar da take da larurar haihuwa akai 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 a daidaita haihuwar, saboda gaskiya akwai wahala, yaron ba a kula da shi ba, yana ta zubar da majina, yana shan nono, ga ciwo, ga ciki, ita kanta matar sai gabata da kimtsi. Yaran ba za ga suna da ni'ima da sha'awar kallo ba, saboda yimun yimun yimun, wani na biyo wani, wani na angije wani, wani na angije wani. Ya kamata a rinka bari in misalin an haifi wannan, aka kula da shi, aka gyara shi, ya dan samu karfinsa, sai kuma ta kama wani. Tun da dai Allah ya yi su kuma su ta haihuwa ne suna tarawa, Allah ya musu albarka, Allah ya taimaka, kai kuma kai ta cefa ne. Na'am.
Mai tambaya na gaba kuma malam ya ce ya zo ya samu ana sallar tarawi ne, ya zo sallar isha'i sai ya samu ana sallar tarawi. To malam, zai iya bin sallar tarawi din an sallame ya cika ta raka'ansa biyu?
Ai ƙwarai kuwa, ya halatta. Duk wanda ya zo bai sallar isha'i ba, ya tarar an fara yin sallar asham a masallaci, kar ka ɓata lokaci, kawai kai kabbara ka bi limamin. Ai biyu yake yi. Kai kabbara, kai niyyar sallar isha'i, yana yin biyansa sai ka tashi ka cika to biyu, kaga ka ci ribar, ka samu jam'i. Daman ba sharaɗi ba ne niyyar liman ta zama daidai da niyyar mamu. Shi yasa ya halatta mai sallar azahar ya bi mai la'asar, ya halatta mai la'asar ya bi mai azahar, dan an samu bambancin sallah, saboda ba dole ne niyyar ka sai ta zama iri ɗaya da niyyar liman ba. Kuma.
Kuma idan an samu bambancin raka'o'i, in ya yi sallama shikenan sai ka tashi ka cika. To so ya halatta, ba laifi, za ka iya yin haka, wallahu alam.
Za mu takaita tambayoyin a nan saboda masu neman addu'a su ma suna da takardunsu da yawa. Wannan ta ce, "Malam, muna neman taimako na addu'a a gare ka da kuma sauran 'yan uwa musulmai saboda mahaifiyarsu ba ta da lafiya, da fatan Allah ba ta lafiya da sauran mutane." Wannan kuma ya ce, ta ce, "Malam, tana neman addu'a ne akan Allah ya shiri yaronta akan abubuwan da yake yi da ma sauran yara baki ɗaya." Wannan kuma ya ce yana neman taimakon addu'a ne shi ma Allah ya shirar masa da ɗansa domin ya fara wani hali na 'yan sace-sace bayan da ya yi ƙoƙarin tarbiyyantar da shi har yaron yana da haddan izu 15, amma yanzu ya fara shiga wani hali kuma daban. Wannan ma ya ce mahaifiyarsu ne ba ta da lafiya, tana fama da jarabawa na rashin lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Shi ma wannan ya ce yana neman addu'a ne saboda shi ma ya cika aikin soja, yana neman aikin soja. Wannan kuma tana neman, ai, ɗan uwanta ne bai da ya tafi shekara da shekaru ba a gan shi ba, saboda haka tana neman addu'a Allah ya bayyana shi.
To duka waɗanda suka aiko takardu na neman addu'o'i da wanda ma ba su aiko ba, kowa yana da buƙatar su ya zo wannan guri. Muna fatan duka mu Allah ya biya mana buƙatunmu. Dan albarkacin wannan wata da Allah yake karɓan addu'a, dan albarkacin wannan wata da Ubangiji yake saukar da tausayinsa da jin ƙayinsa. Amma ana ba da shawara ga wannan wanda ya turo cewa ɗansa ya fara sace-sace, alhali da kuma yana makaranta har ya haddace izu 15. To magana ta gaskiya, ba wai za ka turo ai ma addu'a ne kaɗai ba, ka tsaya ka karanta ya rayuwar yaron ta kasance lokacin da ya haddace, yake hadda izu 15 ɗin nan, da suwaye abokanansa, kuma ya yake. Yanzu kuma da ya fara ɗauke-ɗauke da sace-sace, suwaye abokanan shi? Dole za ka ga an samu canji. To kafin ka sa a yi maka addu'a, ka fara naka motsin a gida, ka raba shi da abokanan da yake da alaƙa da su. A irin wannan shekaru ne in ka kuskura tarbiyyan ɗanka ta kuɓuce ma, to wata ran sai dai ka ji shi a gidan yari. Tsayawa za ka yi ka shirya ka yaƙe shi bil haƙƙi da gaskiya, bayan addu'ar da za ka yi kuma ka tsaya ka nuna masa fa kai fa ubansa ne. Tunda zai zo ya miƙa kwanansa a bashi tuwo da safe da rana da daddare, to ku dole ya bi umarninka. Kaga kai abin ma yayi yawa, daga sanda Qur'ani an koma sata, kaga ai abin tsallaken yayi yawa da yawa. To kai ƙoƙari ka mai da shi wannan tsarin da yake da, ka raba shi da abokanan da yake mu'amala da su. Duk yanda aka yi ya haɗu da abokanai ne masu ɗauke-ɗauke ko abokanai masu shaye-shaye, ko kuma ka ɗan ɗage masa ƙafa ka ƙyale shi, tunda kaga ya haddace izu 10 ka ce bari ka bashi freedom. To kuma yaron zamanin nan ba a yi masa wuta ake riƙe masa, bamba to bamba ake masa, man to man ake masa. Kana lura da shi, ina ka je, ina ka kwana, ina ka tafi, ina ka dawo. Haka ake wa yara yanzu. Kuma duk inda yake motsi ka san inda yake zuwa, yana da kyau kana tare da shi, kana lura da shi, to shi ne zaka samu nasara gaskiya. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحم حوزة الدين يا رب العالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Ya Allah, ka biya mana bukatunmu, ka yafe mana kurakuranmu. Marasa lafiya a cikinmu, Allah ka ba su lafiya. Wanda suka aiko cewa ƴan uwansu ba su lafiya, Allah ka warkar da su. Mu ma Allah ka warkar da mu. Duk wanda yake da wata larura a tattare da shi, ya Allah kai mana arziki, ka ba mu lafiyar da za mu bauta maka. Ya Allah, kada ka raba mu da, kada ka haɗa mu da cututtukan da za su hana mu mu bauta maka. Ya Allah, ka ba mu nisan kwana da za mu bauta maka, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu suturta jikinmu. Ya Allah, ka rufa mana asiri, ka raba mu da kunyata a duniya, ka raba mu da tozarta a duniya. Allah, ka raba mu da sharrin makiya, sharrin abokanan gaba, wanda muka san su da wanda ba mu san su ba. Ubangiji ya Allah, duk abin da ake shirya wannan al'umma ta musulunci, ya Ubangiji, ta sani ko Sani ba. Allah ka ba mu kariya gaba ɗaya, ka kare mu da mu da 'ya'yanmu, da mu da jikokinmu, da mu da tattaba kunnenmu. Allah ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah, masu takawa, masu tausayin mu. Ubangiji, shirye-shirye da ake yi na neman hamɓarar da wannan ƙasa da hana ta zaman lafiya da samar da rikici da faɗace-faɗace, ya Ubangiji, masu yin wannan abun ka mayar musu makircin a kansu. Ya Ubangiji, zaman lafiya muka zaɓa, ka yi mana ni'ima da zaman lafiya. Allah ka yi mana ni'ima da zaman lafiya. Tsadar al'amura da suka yi yawa, tsadan al'amura, tashin farashin kaya, hauhawan kayan masarufi, kuncin rayuwa, matsi, ya Ubangiji ka yaye mana ba dan halin mu ba. Allah ka ba mu ikon tuba mu koma gare ka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.